Maudu'in kuɗuban mu a yau, ladubban ziyartar mara lafiya. Ɗan uwa musulmi ba shi da lafiya, ‘yar uwa musulma ba ta da lafiya, yana daga cikin haƙƙi ga ainihin ‘yan uwa musulmi a lokacin da aka farga wani ba shi da lafiya, a yi ƙoƙari a je a miƙa gaisuwa zuwa gare shi, a yi masa fatan samun ainihin watan lafiya. In ba a samu zuwa gaba ɗaya ba, a wakilta wasu su je su gabatar da gaisuwa zuwa ga ainihin wannan mara lafiya. Yana daga cikin abin da ke janyo ƙauna da soyayya tsakanin al'ummar musulmi shine musulmi wani abu ya faru da shi na jin daɗi, a taya shi murna. In wani abu na jarabawa ya same shi, a taya shi alhini. Lalle rashin lafiya yana daga cikin abin da ake buƙata. Idan musulmi ya tsinci kansa a cikin wannan hali, a yi ƙoƙari a je a gaishe shi. Wannan yana sabbaba ƙauna, yana sabbaba soyayya a tsakanin ainihin al'ummar musulmi. Lalle a tare da mu akwai kaɗan daga cikin ladubba na ziyartar mara lafiya, ga guda takwas. Na farko, ya kai wanda za ka ziyarci mara lafiya, yana da kyau ka lizimci ladubba na shari'a wanda shari'ar musulunci ta karantar. Babu wani abu a duniya wanda za a aiwatar da shi wanda musulunci ya yadda a yi face musulunci ya tsara yadda za a yi shi. Kalli bayan gida, tsugunno, ba a ƙyale shi ba sai da malamai suka mai darasi na musamman, saboda ana so a nuna wa musulmi ba shi da ikon ye wani abu face akwai tsari da musulunci ya bashi. Idan mutum yana son samun nasara, yana son ya samu ɗaukaka tun daga wannan duniya har zuwa gobe alƙiyama a wurin Allah Maɗaukaki, to wajibi ne ya bi shari'ar Allah kuma ya bi shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, a zaɓi lokaci wanda ya dace. Yana da kyau mara lafiyan ma kafin a tafi zuwa gare shi, in a gida yake, ana iya waya da shi a ce masa muna so za mu zo duba ka zuwa lokaci kaza. Da kanshi zai iya cewa to lokaci kaza ku zo. Saboda akwai rashin lafiyar da idan kuka yi wa mara lafiya fuj'a, yana halin rashin lafiya a gida, za ku je ku ga abin da bai kamata ba. Mai yiwuwa daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza ya gama ɓata wurin, sai ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza yake samun daman da za a zo a kula a gyara shi a tsaftace wajen. Amma idan kuka mai diran mikiya, za ku je ku samu ƙilan wurin ya lalace. Amma in kuka kira waya, ko da shi bai ɗauka ba, iyalinsa suka ɗauka, su waye? Mu ne nan daga masallacin Ummul Qura, ga mu nan za mu zo mu duba wane. To alhamdulillah, a wannan lokaci kamar kun ba su sata amsa, za su yi sauri su gyaggyara ɗakin, duk abin da bai kamata a gani ba za a kau da shi. Ƙila akwai dangin irin su fo, ƙila akwai dangin irin su waye, dangin su waye, duk za a kau da su, domin wani idan ya gani hankalinsa zai tashi. Amma mara lafiya a mai kwatsam da kun je ku buga sallama ku faɗa, wata ran za a wayi gari ku za ku fito ranku ba ta daɗi, shi ma ran shi bai daɗi, masu jinyarsa ransu bai musu daɗi, saboda irin abin da ku zo ka ci karo da shi a cikin wannan ɗaki. Shi yasa 'yan asibiti sun yi tunani, kuma bai kamata ba a ce mu dinga sukan wannan tunani na ainihin likitoci na cewa daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza shine lokacin ziyara. Abu ne mai kyau. Haƙuri zani za mu je ziyarta mara lafiya asibiti kaza, wane ka je ƙarfe nawa ne ake shiga? Daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe kaza suke rufewa. Sai mu yi ƙoƙari mu cika wannan doka, mu kiyaye wannan ƙa'idar. Su sun san dalilin da yasa suka tsara zuwa asibitin a wannan lokacin. ‘Yan uwa, baya daga cikin adalci mi wa ‘yan asibiti ƙarfa ƙarfa cewa sai mun je a lokacin da ba su yadda ba kuma mu ce sai mun shiga. Wannan ba adalci ba ne. Tana iya suna da tsari, ƙilan ‘yan goge-goge da ake yi da sauransu. Wani lokaci za ku ga an je gaishe da mara lafiya, za ku ga masu goge-goge sai da Allah ya haƙuri a ragewa a fita.
Za mu ɗan goge. Mara lafiya inda yake zaune, idan ba a gogewa, wa zai iya zuwa ya zo ya duba shi? Kun ga ya kamata ƴan uwa musulmi mu ba da haɗin kai a irin wannan janibi. Wannan shi ma abu ne mai kyau. Mu daina tsangwaman 'yan asibiti cewa sun takura daga ƙarfe zuwa kaza, ƙarfe kaza zuwa kaza. A'a, wannan tsari ne wanda suka ga ya dace da su haka, sai mu ba su haɗin kai tun da bai saba wa ainihin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan na uku, an so idan aka je gaishe da mara lafiya a yi masa addu'an Allah ya ba shi lafiya, sannan a yi masa wasiyya ya yi haƙuri, sannan a gaya masa magana mai daɗi wanda zai ɗebe kewa da wannan magana. Amma kaga an je dubiya, an je gaishe da mara lafiya, kaga waɗanda suka zo gaishe da mara lafiya sai su tada hankalin mara lafiya, maimakon ya zamto cewa su kwantar masa da hankali, sai su yi ta ƙoƙarin tayar da hankalin mara lafiya. Domin wani idan ya je bakin shi bai shiru, sai ya tambayi mai jinya, ya mai jiki, da sauƙi, wai malariyan nan ne ko kaza, ciwo kaza ne iri kaza, wai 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 wai. Wannan lafiya kana gani kaman bacci yake, wallahi yana ji. In ya ji an yi labarin kirgan mutuwa akan sai yana jin ku. Kaga ina wannan karin nan nawa, in rashin lafiyar nan fa shi ya kashe shi. Shi na shi ma wallahi bai kai haka ba, da yake kwanan da ya kare. To duk wanda bai kamata ku ringa gaban mara lafiya ba. Kuma wannan shine ɗabi'a mu fa, ɗabi'an mu ce wannan, sai wanda Allah ya tsallakar. Mu je kusa da mara lafiya mu dinga labarin mutuwa. Mutuwan nan kowa ya san za a yi, amma baya daga cikin ladubba na gaishe da mara lafiya ku dinga labarin mutuwa. Ƙilan kun je gaishe da shi a asibitin kashi ko kaza, ya kare a ƙauri, a cinya, ko kuma ƙila a cinya ya kare, wani gaji ya ce kai aiko akwai ɗan uwan shi an taɓa kwantar da shi a wannan asibitin, shi a ƙauri ya kare, amma wallahi ina gaya maka a ƙarshe dai ƙafan nan wallahi tallahi da ƙyar aka shawo kanta. Kai shi wannan ka duba gani fa cinya ne fa. Wannan baya dacewa, za a tada hankalin ƴan uwa mara lafiya, za a tada hankalin mara lafiya. Shi yasa idan an je gaishe da mara lafiya, duk yadda aka ga yana jin jiki, to domin a ɗebe masa kewa, a kwanta mai da hankali, sai ku nuna cewa a irin wannan rashin lafiyar in dai ana ta addu'a kuma ana shan magani, za ga ba ana saurin warkewa fa. Ko da ba hakan ba ne, kai haka dan ya samu menene, ya samu relief a cikin zuciyarsa. Amma ka dinga cewa kai irin wannan fa ba a cika tashi ba, kaga irin taron nan zai ga mutum ya tashi, hanta kai ai hanta ba a tashi, koda kai ai ba a tashi. Shi mara lafiyan ya san wa'inda suka mutu da za a tambaye shi kafin ya kwanta. To amma menene na tuna masa? Wannan baya cikin ladabin gaishe da mara lafiya. Ana so a ɓoye duk abin da zai tada wa mara lafiya hankali. Ai masa wasiya da haƙuri, wannan jarabawa ce, ka yi haƙuri, in Allah yadda la ba'sa tuhurin insha Allah, la ba'sa tuhurin insha Allah. A maimaita ka so bakwai, ai masa addu'a. Na huɗu, an so idan aka ziyarci mara lafiya kar a je a miƙe ƙafa. Iyaye mata ga su can suna jin mu, su ne suka fi miƙe ƙafa a asibiti. In za a je gaishe da mara lafiya za a yi girki, kai ka ɗauka mara lafiya za a kai girki, za su yi wa kawunan su ne girki. Wance ta hayin Malam Bello ta yo girki, wance ta ƙarshen kwalta ta yo girki, ta ɗan mani ta yo girki, duk an haɗa a asibitin Dutse, sai a samu wata inuwa duk a cire hijabai a ajiye a ci wannan girkin. Shi mara lafiyan bai iya cin komai, shi kuma mai jinyan cikin shi guda nawa ne? In dai za ka je asibiti da rana da yamma sai ranka ya ɓaci, in ya dubu sai ya ɓaci. Iyaye mata za ga sun cire hijabai duk sun ajiye. Ku duba, ku duba ku gani, musuluncin na ya ce ki rufe jiki. Mu koma cikin Suratul Nur. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Ardul Azhar da ya zo yake bayani ke cewa mace ta cire tufafinta a inda ba gidan mijinta ba, ko ta cire hijabinta wata wadda ba musulma ba ta ga jikinta, duk wannan baya daga cikin abin da musulunci ya amince da shi. Jama'a, ko kun san cewa a ainihin ladubba Na ainihin ba da kanka kai a maka aski, makaruhi ne, an kyamata wanda yake ba musulmi bai maka aski, ko mun ƙwarewar shi a cikin aski. Ba a yadda wadda ba musulmi ba fa ya dinga taɓa kan musulmi. Wacce ba a musulma ba, ba a yadda ba, ba a so ba ta taɓa kan musulma da sunan mata kitso, ba a so ma ta ga gashinta ba. Irin wannan ladubban, wala Allah ƙilar rashin kiyaye shi ya sa muke shiga cikin wasu fitintunu. Kaga musulma ta je ta buɗe kai, kafira na mata kitso. Kaga musulmi ya je ya ba da kanshi, kafiri na masa aski. Wannan baya cikin abubuwan da yake koyi na musulmi. Ana so musulmi ya yi taka tsantsan da rayuwarsa da duk waɗansu ɗabi'u wanda musulunci ya tsara masa. Da haka ‘yan uwa mata wanda za su je asibiti a cire hijabi da suna an zo gaishe da mara lafiya, a samu wata inuwa a farfajiyar asibiti, duk wannan baya dacewa. Ku tuba ku daina, ku tuba ku daina. Abinci ko idan za a kai, a kai iya bakin gwargwado wanda mai jinya zai ci. Maƙotan mara lafiya a gadajen asibiti, in akwai masu buƙata iya san musu, ƙilan ba a riga an kawo musu nasu ba ko kuma saboda halin rayuwa. Amma yadda za ga an jigila abinci an je, a ƙarshe waɗanda suka kai su ne za su zauna su cinye wannan abincin, ko wata rungumo kula ta dawo. Daga ina kuke? Mun je dubiya. Kun je dai cin walima asibiti. Walima kuka je ci asibiti, ba dubiya kuka je ba. Ina dubiya? Kun shiga, ya jiki? To Allah ya ƙara sauƙi. An koro ku za a goge, kuma kun dawo kun sami inuwa, kun buɗe kuloli, kun jajja girki, sai ku je kun je dubiya. Ko dai kwada ku ce kun je dubiya da cin walima. Da haka iyaye mata, wannan matsalar ta fi yawa a wurin ku, ku gyara. Sannan yana daga cikin ladubban ziyartar mara lafiya har wa yau, kada a daɗe, sannan kuma kada a takura masa da son magana. Wani in ya je duba mara lafiya ya ta ƙoƙarin sai ya fira da shi, baya kamata. Wane ya jiki? Da ƙyar ya amsa ko ya ɗaga kai, sai ka ƙyale shi hakan. Amma wani sai ya matsa, sai ya matsa, sai ya matsa, wai shi sai ya yi firar mara lafiya. In ka gano mara lafiyan shi yana ta tono ka a fira, to alaman yana jin daɗin firan ne, to babu laifi kana iya ci gaba da firar da shi domin ka ɗebe masa kewa, sannan ka ɗan sa masa raha. Amma ka gano da ƙire ke ba so yake ba, sai ka haƙura, kai shiru, kai masa addu'a ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyar, ka roƙa masa waraka, ka ce: as'alullah al'azim rabbal arshil azim ay yashfiyaka. Ina roƙon Allah mai girma, ubangijin al'arshi mai girma, ya baka lafiya. Sai ka yi mara lafiya wannan addu'a ɗin. In kai masa addu'a shikenan, kai ziyara. Na shida, yana ga cikin sunnan maza sallam a yi wannan addu'a. Idan kaga mutum yana cikin halin rashin lafiya, kun je asibiti an samu oxygen, ka gani hankalinka ya tashi, a cikin zuciyarka sai ka ce: alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa. Wannan zaka faɗa ne a cikin zuciya, ba a so ka yi har mara lafiya ya ji. In ya ji ba damuwa ba ne, amma an so, mustahabi ne, an so ka yi ta a cikin zuciyarka, ka nemi tsari Allah daga irin cutar da ya jefa masa. Wannan yana cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kaga musiba ta fara fada ma wani, sai ka ce: alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi. In mace ne, mimma ibtalaki bihi. Sai mutum ya karanta wannan addu'a, ma'ana ya nemi tsarin Allah. Malumma suka ce duk wanda ya kalli wani mara lafiya ko wani wanda ya fada cikin wata jarabawa ya karanta wannan addu'a, ana sa ran cewa wannan jarabawar da ya gani akan wannan ɗan uwa nasa har yayi wannan addu'a, ana sa ran cewa in Allah ya karɓa, har ya gama rayuwarsa ba zai shiga cikin irin wannan kalar jarabawar ba. Idan ka ga wani rashin lafiya ya kai an sa mai abin numfashi, sai ka karanta wannan addu'an, idan Allah ya karɓi wannan addu'an, har ka gama rayuwa ba za a sa maka abin numfashi ba. In ka ga wani an mai aiki iri kaza, kai wannan addu'a, in Allah ya karɓa, har ka gama rayuwa ba za ka haɗu da irin wannan cutar ai maka irin wannan aikin ba. Da haka mu kiyaye wannan addu'a, mu yi ƙoƙari mu ringa yin ta duk lokacin da muka ga wani yana cikin hali na jarabawa. Gobara ce ta kama gidan wane, ya dace ka ce alhamdulillahi alladhi afani mimma btalahu. In Allah ya yarda, idan Allah ya karɓa, har abada irin wannan jarabawan Allah zai tsare ka, domin ka gode wa Allah, kuma sannan ka roƙi Allah da ya tsare ka, kuma Allah zai tsare ka. Na bakwai, yustahabbu an tarqiyal marid. An so, shi ma mustahabi ne, ka mara lafiya addu'a, a baka ruwa a kofi ka karanta, ko ka tofa, ko ka hura, a bashi ya sha. Ba a san irin kusancin wani da Allah ba. Shi sa yana daga cikin sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan aka je makabarta bayan an binne mamaci, sai masala sai ce kowa yayi wa ɗan uwansa addu'a. Ma'ana wannan mamaci da muka rufe, kowa ya masa addu'a, domin wani ba a san kusancin shi da Allah ba. Ba laifi ba ne dan wani yayi shi kaɗai, amma fa abin da ya fi kyau, ya fi dacewa, ya fi inganci shine a ce kowa ya yi addu'a, saboda kowa ba a san bakinsa ba. Wani da Hausa zai roƙi Allah, Allah ya karɓa. Wani kuma zai roƙi Allah da Larabci, Allah ya ƙi amsa. Kun ga Allah ya fi son Larabci fiye da duk wani yare, amma Allah yana duba ƙarfin imaninka, yaƙininka, ikilasinka. Wani kana ganin shi haka haka kana raina shi, sai ga yana da ƙarfin ikhlasu, yana da ƙarfin imani, yana da ƙarfin tawadu'u, yana da ƙarfin kiyaye Allah subhanahu ta'ala a kusa ko a nesa. In an ce a kusa ko a nesa, ko da ya bar garin da yake rayuwa zai kiyaye Allah. Shi sama sai yake cewa ittaqillaha haythu ma kunta. Wani idan yayi nesa daga inda yake sai ya zama ɗan shamholiya, inda kuma yake sai ya zama na Allah, in ya nesa sai ya zama na shaiɗan. Duk da haka wani lokaci ya faruwa da mata, musamman lokutan bukukuwa, in ta yi nesa nesa tana rigasa, ta ganta gata a cikin unguwar Rimi, sai ga gaba ɗaya duk wannan koyi na musulunci da ta lizimta sai ta ajiye gaba ɗaya, kaga da ita za a shiga cikin rawa mai asharar lena bugawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara shiryatar da mu. Allahumma jaddid al-iman fi qulubina. Na takwas, an so, ba wajibi ba ne, in za a je gaishar mara lafiya a tafi da ɗan tsaraba. A tafi da mene? Kar a je hannu na bugun cinya, a je da tsaraba. Idan an gano rashin lafiyar nasa, a je da tsarabar da ta dace zai iya amfani da shi. Mara lafiya ne an masa operation, za ku je duba shi, sai kuma a dafa mai doya, a kai mai doya. Mai operation ina shi ina doya? An ce hanji aka taba, wai kuma kun dafa doya kun kai mai, me haɗa shi da doya? Sai a nemi ɗan kayan shayi ko sai a ce to a kai mai, domin shi ya dace da wannan. Mutum ne ciwon siga na damun shi, kuma za ku tafi ku je mai da kalan abincin da aka hana mai ciwon siga ya ci. A'a, wani fa yana asibiti yana kwance, wallahi an ce ciwon siga ne. To in za ku mai tsaraba, sai ku je mai da tsaraban da ya dace da mai ciwon siga, wanda zai iya ci domin ya ji daɗi. ‘Yan uwansa ne suka kawo masa, musulunci ya haɗa su ko kuma dangantaka ya haɗa su. Har ma akwai wani asali da yake nuna cewa wani sahabi yake cewa yana daga cikin abin da Masar da yake gaya mana, da za ku je gaishe da mara lafiya ya ce muku yana buƙatan cin kaza, to fa wajibi ne ku nemo masa, sai dai idan ba ku da shi ko kun rasa inda za ku samu wannan abin. Mara lafiya an ba shi lasisi, in aka zo gaishe da shi ya ce wane, yanzu abin da nake so, ina so in ci kaza ko in sha kaza, ka je ka nemo mu ko ku je ku nemo mu. To yanzu ya rage naku shawara, dabara ta rage ga mai shiga rijiya, sai ku je ku nemo masa, saboda ana so ka yi alaƙa mai kyau da mara lafiya. Addu'arsa Gare ka karɓaɓɓa ce, addu'arka gare shi karɓaɓɓa ce. Wanda yake halin kwance bai da lafiya, ana kankare masa zunubinsa. Shi sa mai littafin Tanbihul Ghafilin da yake batu akan rashin lafiya ya ce tamkar misalin bishiya ne da masallin ya siffanta, za ta karkaɗe ta sabon ganye. To haka mara lafiya wanda ya haƙuri. Kuma mai Tanbihul Ghafilin ya nuna mana cewa ba a zagin ciwo mahama kabura, duk yadda ciwo ya ƙarfi ya girma, kar a ringa zagin ciwo. Baya daga cikin karantarwar manzon Allah zagin ciwo, baya cikin karantarwar shi zagin ciwo. Duk yadda ciwo ya tsanani, kar mu zagi ciwo. Kuma duk yadda kake jin jiki, ka ce alhamdulillah. An ce ya jiki, alhamdulillah. Duk yadda ɗan uwanka yake jin jiki, aka ce ya mai jiki, ka ce alhamdulillah. Malamai suka ce ko da a bakin kura kake tana tauna ka, sai aka ce ya kake, ka ce alhamdulillah, domin wala Allah hanya ce ta rahmaniyya ka shiga. Amma wani za a ce masa ya mai jikin, jiki ba ba daɗi. Wane daga asibiti kake? Daga asibiti yanzu nake, can na kwana, wane ne zai karɓe? To yana mai jiki, ya fa mai jiki ba wani canji, ba daɗi. Kaga wannan ya saba wa karantar manzon Allah. Masa ne ce duk yadda kake cikin matsatsi, ka ce alhamdulillah, alhamdulillah. Wa itta'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum, la azidannakum. Da haka ƴan uwa, wannan su ne ladubba guda takwas game da abin da ya shafi al'amarin ziyartar mara lafiya. Allah muna roƙonka, marasa lafiya gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين في كل مكان يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره يا رب العالمين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم من الآية والذكر الحكيم. قوموا.